Da Allah ɗan kira ɗan garin su
Da Allah ka ga ma ɗan garin ku.
An buga wasan ƙarshe (final) na gasar kofin taya murna ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Katsina United. A ranar Talata 18 ga watan Bakwai na shekarar 2023 aka buga wasan na ƙarshe domin taya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Katsina United murnar shiga gasar ƙwallon ƙafa ta Najeriya, wato Premier League ta Najeriya, a babban filin wasa na Muhammad Dikko da ke Katsina. Ƙungiyar wasan ƙwallon ƙafa ta KKT ta fitar da ƙungiyar Kangiwa da ci 1-0. Abubakar Sani, Darakta Janar na Dikko Radda Sport Movement Katsina State, na ɗaya daga cikin waɗanda suka ba da cikakkiyar kulawa da gudunmawa wajen ganin an gudanar da wannan gasa domin taya ƙungiyar ta Katsina United murna. Bayan kammala gasar, an karrama wasu muhimman mutane, daga ciki akwai Honorable Sani Aliyu Ɗanlami, Alhaji Malik Anas, Alhaji Kabir Mashasha Rimi, Alhaji Sirajo Baba Malumfashi. Taron rufe gasar ya samu halartar ɗan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Katsina, Honorable Aliyu Abubakar Albaba, sai tsohon ɗan majalisar tarayya da ya wakilci ƙananan hukumar Malumfashi da Ƙafur, Honorable Babangida Ibrahim Talau, Alhaji Kabir Sabo da dai sauransu. Ƙarshen rahoton kenan.